Ganin kallon da Adams yake wa Hadima Zubaida ya sa mai babban ɗaki ɗaukan sandan hannunta ba tare da ta yi magana ba. Ta sa tafin hannunta ta kama hannun Hadima Zubaida ta ja ta zuwa cikin uwar ɗakinta wanda babu wanda ya taɓa shigarsa sai a lokacin da ta ja Hadima Zubaida ciki. Zuwa lokacin kukan Hadima Zubaida ya tsananta, bakinta sai rawa yake. Ruwa mai sanyin gaske mai babban ɗaki ta ɗauko a firij ta bawa Hadima Zubaida ta sha. A hankali ta shiga sauke numfashi, har lokacin kuma hawaye bai daina fita daga cikin idaniyarta ba. Cikin fargaba haɗi da zulumi mai babban ɗaki take cewa, "Menene ya faru, Zubaida?" Kukan Zubaida ya tsananta kawo lokacin kuma mai babban ɗaki ta fara tunani ko dai wani abu ya samu Ummu Aiman ko kuma Jalaluddin. Hadima Zubaida na sakin wani gigitaccen kuka mai tafe da fitar hayyaci ta ce, "Jikin King Tunde Muhammad Jalal ya tsananta. Babban tashin hankalin yadda yake ta kiran sunan Queen Romana. Dam! Da dam!" Zuciyar mai babban ɗaki ta bada sauti cikin tashin hankali da kuma tsoro haɗi da zulumin da ya gama ratsa zuciyar mai babban ɗaki. Ta sanya tafin hannunta tare da dafa bakin gado, sharfa zufar da yake karyo mata. Baya ta yi kaɗan tare da fesar da numfashi haɗi da kallon Hadima Zubaida. Cikin jarumta ta ce, "Ki je ki kira Ummu Aiman ta same ni a turakar King Tunde, sannan ki kira min Otum wato Galadima, shi ma ya same ni a turakar King Tunde." Cikin ladabi da girmamawa Hadima Zubaida ta sunkuya har ƙasa ta ce, "Faɗe taki cikawa tawa, mai babban ɗaki." Kai kawai mai babban ɗaki ta jinjina, shekarunta sun ja amma komai na rashin tsoron Allah da kuma son zuciya ƙara bayyana yake a cikin masarautar. Hadima Zubaida na shirin fita, mai babban ɗaki ta saurin faɗin, "A tsananta tsaro a sasan, ki tabbatar babu wanda ya san da maganar ciwon na King Tunde, hatta matarsa kada ki faɗa mata, sannan ko surukan gidan nan kada su ji wannan lamarin mai tarwatsa zuciya. Ki sani fitar wannan lamarin yana nufin rushewar wannan masarauta wacce ta kafu shekara da shekaru. Ki kiyaye da wannan, Hadima Zubaida. Duk abin da ya je ya dawo ki yi kuka da kanki." Ƙara sunkuyar da kai Hadima Zubaida ta yi cikin son bawa mai babban ɗaki girmanta na mahaifiyar King Tunde, ta ce, "Ubangijin al'arshi yana kallon komai kuma yana ji yana gani. Idan har maganar ta fita, dukkan hukuncin da ya dace a yi min, ni Hadima Zubaida na amince." Tana faɗin haka ta juya da sauri domin zuwa sasan Ummu Aiman. Ajiyar zuciya a karo na barkatai mai babban ɗaki ta ƙara saukewa. Zuwa yanzu abubuwa sun fara mata yawa, tana son ɗaukan mataki tabbas, amma yaushe, ta ina, wacce za ta zama hasken da zai yaye duhun da ke cikin masarautar shine abin da har yanzu bata sani ba. Yadda shekarunta suka ja, haka ma Ummu Aiman ba komai za ta iya ba. Jigon gidan biyu ne, gashi an wayi gari babu Queen Romana. Ɗaya ɓangaren wanda ya kasance haske da kuma tauraron gidan, ƙaddararsa kaɗai ta ishe sa, ƙaddarar kuma da ita ce sanadiyyar faruwar dukkan wani mugun tuggu da ke cikin masarautar. Miƙewa tsaye ta yi tana rintsa ƙafarta wacce take mata tsananin zafi da kuma zugi, domin kwana biyu ciwon ƙafar ya dawo mata sabo fil, har ba ta iya taka ƙafafun nata. Tana dogara sandar zallar azurfanta mai sheƙi ta nufi falo inda kuyanginta suke jiranta. A can turakar King Tunde kuwa, Ummu Aiman ce zaune a gefe guda, sai Otun wato Galadima da kuma Hadima Zubaida. Gaba ɗaya babban sasan wanda ya kasance shine sasan Uba wato sarki ya cika da masu tsaro, ko alamun fara'a babu a fuskar su, bare ka tabbatar cewa idan ka zo za su barka ka shiga. Mai babban ɗaki ce ta ƙarasa shiga ciki, yayin da kuma kuyangunta suka tsaya can nesa da babbar ƙofar shiga turakar ta King Tunde. Tana shiga, Ummu Aiman ta miƙe tsaye saboda nuna girmamawa cikin sabon tashin hankalin da ya same su bayan wanda suke ciki. Mai babban ɗaki ta ja jikinta can gefe kusa da King Tunde tana faɗin, "Kiloshele, me ke faruwa?"
Cikin jan wahala da kuma tsananin azabar da King yake ji a cikin zuciyarsa, ya sanya tafin hannunsa da ke ɗigar da gumi ya ce, "A nemo Queen Romana duk inda take, kada a bari na rasa ta. Tabbas jikina yana bani akwai wani abu, ban san menene shi ba, ban kuma san yaushe ya faru ba, amma Queen Romana ita ce hasken masarauta." Ɗauke kai Umma Aiman ta yi sabida hawayen da ya sauko daga cikin idanunta. Babu abin da yake tayar mata da hankali irin rashin Queen Romana. Babban abin fargaba har kawo yanzu babu wanda ya faɗawa Jalaluddin sabida tsoron abin da zai yi. Tana tsananin son Jalaluddin so mai yawa, musamman idan ta duba mummunar ƙaddarar da ta hau kansa. Gyara zama mai babban ɗaki ta yi ta ce, "Babu abin da zai faru da Queen Romana, ka kwantar da hankalinka. Na tabbatar ko babu Queen Romana akwai hasken da zai zo cikin masarauta ya fatali da duhun da yake cikinta. Tabbas na yi imani da hakan, lokaci kawai muke jira." Ta ƙara maganar tana tasbihi a ranta. King Tunde kallon mahaifiyar tasa yayi ya ce, "Wani haske ne wannan wanda ya wuce na Queen Romana? Bana jin akwai wani haske iya yaye wannan duhun da ke cikin masarautar nan." Murmushi mai babban ɗaki ta yi ta ce, "Da ka san za ka sami Queen Romana? Ko kuma ka san za ka samu Malik, yaro mai fiƙira da hikimar gaske? To mafarkina ba zai taɓa ga yin ƙarya ba. Sai dai ban san lokacin da mafarkina zai zama gaskiya ba." A can waje kam wata mai matuƙar kama da Hadima Zubaida ce ta nufi cikin sasan King Tunde, yayin da gaba ɗaya kayan jikinta irin na Hadima Zubaida ne, babu wani bambanci. Hannunta ɗauke da ƙwaryar zumar da aka haɗa wa King Tunde ta nufi wajen, sanin cewa kowa ya san ita ɗin ita ce babbar hadima kuma amintacciyar King Tunde, ya sa babu wani shamaki aka buɗe mata tafkekiyar ƙofar gilas ɗin ta shiga ciki tana mai sakin tattausan murmushi. Tana shiga ta samu ta silale ta shige cikin wata ƙatuwar akwati wacce duk yadda ka kai da fahimta ba za ka taɓa fahimtar abin da ke faruwa ba. Kara kasa kunne ta yi sabida jin Umma Aiman tana faɗin, "Malik yana raye, sam bai mutu ba, kawai rayuwarsa tana cikin hatsari, kuma shi ne kaɗai ƙarfin gwiwarmu, shi ne last hope ɗinmu, shi ne zai sanya mu tuna ƙaryar da take ɓoye shekara da shekaru." Umma Aiman ta ƙara magana tana sakin tattausan murmushi, domin ita kaɗai ta san abin da yake zuciyarta. King Tunde ya ja numfashi yana ƙara kallon Umma Aiman da kuma Hadima Zubaida wacce take tsaye gefe guda ya ce, "Bikin Oduogun saura sati 2, bana jin cewa za a kai wannan lokacin ina raye, amma a tabbatar cewa ko na mutu sai an gudanar da wannan bikin, domin shi ne zai tabbatarwa da al'ummar Kanzab Alfin tana cikin ƙoshin lafiya. Ban yarda a binne gawata ba har sai an gabatar da wannan bikin al'adar." Cikin sabon tashin hankali Umma Aiman ta ce, "Me ke faruwa da kai ne King Tunde? Ka sanya zuciyoyinmu cikin zulumi, ka sanya zukatanmu cikin juyayi." Murmushin baƙin ciki King Tunde ya yi kafin ya ce, "An sa min guba cikin abin sha na, ina jin zafi da raɗaɗinta, jikina kamar ana hura min wuta, haka nake ji. Babu mai magance min wannan ciwon sai Aremo Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal." Shiru suka yi saboda tashin hankali, gaba ɗayansu zufa ke karyo musu. Fake Hadima Zubaida da ke cikin akwati wadda take pretending kamar ita ce Hadima Zubaida ta gaskiya, ta yi saurin fitowa tana rufe bakinta domin dukkan abin da ya dace ta samu labari a kai yanzu ta ji komai. Da sauri ta juya ta fita, fuskarta cike da farin ciki da kuma daɗin samun nasarar da ta yi. Washe gari tsaron cikin masarauta ya tsananta matuƙa, haka kawo lokacin babu wanda yake da labarin abin da yake faruwa. Kowa ya tambaya me ke faruwa, ana bashi bayanin cewa sabida bikin Odun Ogun ne da za a yi shi yasa aka fara shiri tun yanzu. Sabida biki ne da ake yin sa duk shekara wanda ake gayyatar manyan sarakuna da kuma manyan mutane. Biki ne da ke nuna wa jama'ar masarautar cewa ƙwarai da gaske sarki da jama'arsa na cikin masarauta suna lafiya. Rashin yin bikin kuma yana nuni da cewa akwai wani abu.
Gagarumin abin da ke faruwa a cikin masarauta, wanda hakan zai iya tada hankalin jama'ar Kanzaf. Wannan dalili ya sa gaba ɗaya hankalin mai babban ɗaki da kuma Otun da kuma sarki da Umma Aiman ya tashi matuƙa, domin sun yi imani cewa mutum ɗaya ne zai iya zama ya gudanar da wannan bikin al'ada ba tare da an samu wata matsala ba. Amma su kansu ba su da tabbacin cewa zai amsa kiran King Tunde ɗin ko kuwa. Rabonsa da cikin masarauta yanzu kimanin shekaru wajen 20 kenan. Ya ya koma, ya yake yanzu, ba wanda ya sani. Gaba ɗaya suna zaune a saman babban dining table wanda aƙalla yake da kujeru wajen 20 cif, wanda suka yi wa tebur ɗin ƙawanya. Bisa al'adar mutanen cikin gidan ne, duk ranar Juma'a tare suke zama yin breakfast, lunch and dinner. Yanzu ma suna zaune, mai babban ɗaki ce a babban kujera, gefenta kuma Queen Ayola ce, daga ɗaya gefen kuma Umma Aiman ce, sai kuma surukan gidan wanda suke cikin kaɗaici da kuma kewar mijinsu Bola, sai kuma Kubra, sai kuma Aremos, Prince, Adams, Shakiru, Sharafuddin, Femi, kana Salima. A hankali kowa ke yin breakfast ɗinsa, baka jin ƙarar komai sai ta cokula da wuƙaƙe da forks. Bola ta ɗan ja ajiyar zuciya tana ta juya Irish ɗin da ke plate ɗinta. Ta gagara cin komai. A tsanake mai babban ɗaki ta ce, "Kí ló ṣẹlẹ̀, Bola?" Maraice fuska ta yi a hankali, kuma hawaye ya sauko daga cikin idaniyarta zuwa kan farar kyakkyawan fuskarta. Ta ce, "Allah ya ƙara miki lafiya da kuma yawan rai. Abubuwa sun fara min yawa, babu miji babban tashin hankali, yadda aka nemi mami aka rasa. Wani kalar baki za mu yi wa Jalaluddin bayani? Wani hali mami ke ciki? Tana ina? Ta mutu ko tana raye? Babu wanda ya sani." Rintsa idanunsa sosai Adam ya yi, yana jin zuciyarsa na tafasa ainun. Wa dai za ta raina wa hankali? Bayan a jiya ya gama fahimtar komai. Jalaluddin ya sa aka sace Queen Romana, wato Mami, sabida cimma buƙatarsa. A hankali jikinsa ya ɗan shiga rawa. Kana a zafafa kuma ya hankaɗa plate ɗin gabansa, yana mai jin yadda zuciyarsa ta cika da tsanar Jalaluddin. Mai babban ɗaki bayan Adams ta bi da kallo, tana mai son karantar yanayinsa, amma ta kasa. Cikin tarin mamaki na sauyin yanayin Adams, ta juya dubanta ga Bola ta ce, "Ku yi addu'a, insha Allah babu abin da zai faru da yardar Ubangiji. Tana cikin kariyar Allah, ita ɗin haske ce, ko da an rasa ta, tabbas Ubangiji zai kawo mana madadinta wacce za ta kula da komai na cikin masarautar nan tabbas." A tare Queen Ayola da Aremo Shakiru suka kalli mai babban ɗaki cikin son kawar da abin da yake ransu. A tare abin kamar haɗin baki suka furta, "Insha Allah." Sharafuddin kam abincinsa kawai yake ci, yana mai tunanin abubuwa da dama. Rarraba idanu Kubra ta fara kafin cikin natsuwarta haɗi da kamewa ta ce, "Ina Malik ne?" Dam zuciyoyinsu suka buga a tare, musamman Umma Aiman, wanda tuni zufa ya gama wanke ta, kanta a ƙasa, hannunta mai ɗauke da spoon ya shiga rawa saboda tsananin ta'ajjujin tambayar Kubra, domin sam bata yi tunanin hakan ba a kuma daidai wannan lokacin. Cikin rashin sanin amsar kuma da za su bawa Kubra ne yasa a sukwane Umma Aiman ta ɗaga hannunta daga cikin plate ɗin tare da miƙewa tsaye. A hankali cikin nuna cewa tana da cikakken hankali da kuma tarin nutsuwa ta nufi sasanta. Ganin haka yasa mai babban ɗaki gyara murya a hankali ta ce, "Ki sanarwa Hadima Zubaida cewa ina neman ta yanzu da gaggawa." Mai babban ɗaki ta faɗa tana kallon hanyar da Umma Aiman ta bi. Da to Umma Aiman ta amsa tana mai yin gaba abinta. Kubra ganin babu wanda ya amsa ta yasa ta ja bakinta ta shiru. Shakiru wani kasalallen murmushi ya saki yana mai jan gemunsa da hannunsa. A ransa yake faɗin, a juri zuwa rafi da tulu. Wajen ƙarfe 11:30 mai babban ɗaki na zaune a saman dadduma, idar da walha ɗinta kenan. Hadima Zubaida ta yi sallama bayan ta nemi iso wajen hadimar mai babban ɗaki, wato Hadima Akin. Zubewa ta yi gaban mai babban ɗaki tana mata kirari kamar yadda ta saba. A tausashe cikin son ƙara jan kunnen Hadima Zubaida ta ce, Zubaida, ina mai ƙara jan kunnenki game da wannan sabon al'amarin. Mu huɗu muka san da wannan maganar. Ni, Ummu Aiman, sai King Tunde da kuma Otum, wato Galadima. Idan maganar rashin lafiyar King Tunde ta fita da kuma ɗaya maganar wacce tafi komai muhimmanci a gare mu ta rashin mutuwar Malik ta fita, tabbas kada ki yi tunanin zan goyi bayan ki. Dukkan abin da ya faru ki kuka da kanki. Cikin gamsuwa da maganar mai babban ɗaki, Hadima Zubaida ta jinjina kanta ta ce, raina fansa ne ga masarauta, dukkan abin da zai cutar da jama'ar cikinta kuma ina yaƙi da shi. Na amince da dukkan hukuncin da za a yi min idan har wannan maganar ta fita. Murmushin jin daɗi mai babban ɗaki ta saki domin ta aminta da Hadima Zubaida sosai fiye da jikokinta. Ki nemo min amintacciyar kuyangar Jalaluddin yanzu. Da mamaki Hadima Zubaida ta ce, ai Jalaluddin ba shi da wata amintacciyar kuyanga. Rabonsa da Najeriya yanzu kimanin shekaru 20 kenan cif. Da sauri kuma mai babban ɗaki ta ce, ai haka ne, daman na kira ki domin na ja kunnen ki ne. Murmushi Hadima Zubaida ta yi saboda rikitar tsufan mai babban ɗaki, don ma tana jajircewa. Cikin ƙasa da kai ta ce, kallonta ta yi sai kuma ta ce, au to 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 shikenan, kawo mun zuma yanzu da madarar shanu mai zafi, ki haɗa da algaragis. Miƙewa Hadima Zubaida ta yi ta nufi babban kicin ɗin mai babban ɗaki. Tana shirin shiga ciki mai babban ɗaki ta ce, ki haɗo min da algaragis. Hadima Zubaida ta yi murmushi ta ce, ai kin faɗa min. Jinjina kai ta yi ta ce, to to shikenan. Haɗo mata komai ta yi, kana ta kawo mata wajenta tare da miƙewa ta ce, na barki lafiya mai babban ɗaki, Allah ya ƙara lafiya. Jinjina kai kawai mai babban ɗaki ta yi ba tare da ta ce komai ba. A hankali kuma ta sanya hannunta mai cikakkiyar lafiyar ta cire inibi guda ɗaya mai sanyin gaske, ta yi bismillah tare da sanyawa a bakinta. A can ƙofar sasan mai babban ɗaki kuwa Hadima Zubaida take tafiya har ta isa sasan domin hutawa. Kai tsaye gaban miron da ke maƙale a jikin bangon falon ta kalla. A hankali kuma ta fara ɓaɓɓaka dariya har hayaƙi na fita daga cikin bakinta. Tana gama dariyar ne kuma ta tsuke fuska tare da sanya hannunta ta cire fake fuskar da ta maƙala irin ta Hadima Zubaida. Nan take fuskar robar ta faɗi ƙasa, cikin sauri kuma ta ɗauke tare da mayarwa saman fuskarta tana sauke ajiyar zuciya. A hankali kuma cikin son tunanin abin da zai faru gaba ya shiga yawo cikin kwanyar kanta. Tabbas rashin lafiyar King Tunde ta yi matuƙar faranta ranta sosai fiye da sosai ma. Kawo lokacin harsashen kasancewarta sarauniyar Kanzab take cike da farin ciki da kuma jin daɗin sabuwar nasarar da take shirin tunkaro ta. Ta tsira wa miran idanu tana hango zallar kyau da kuma tarin haibar da ke saman fuskarta. Lallai tabbas Hadima Zubaida tana da amana da kuma riƙo da gaskiya. Wannan dalilin ya sanya ta zama amintacciyar King Tunde. Baya ta yi kaɗan tana watsa hannayenta sama cikin dakakkiyar muryarta mai cike da isa da kuma gadara ta ce, "Easy easy, wannan lokacin tunani ne ba wai shirme ba. Wane dalili ya sanya Umma Aiman da mai babban ɗaki suke son ɓoye Malik har suke laƙaba masa kalmar mutuwa, kalmar da ita a rayuwa ma mancewa take da ita idan har ba gani ta yi wani ya faɗi ya mutu ba?"